Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a channel ɗinmu ta Jabeery TV a wani sabon bidiyo da muka kawo muku shi a yau a cikin channel ɗin tamu. Kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin, ka danna alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wani update da muke kawowa. So a wannan bidiyon za mu bayani ne akan update ɗin da Hamster TapSwap suka kawo. Idan ba ku manta ba, sun ce dama za su kawo update a cikin watan nan, to amma kuma me sun kawo update ɗin, kuma mutanen mu da yawa ba su sanya za a yi amfani da wannan abun ba. Kuma duk da cewa sun ce akwai activities masu kyau a ciki wanda za su duba a lokacin da za su yi allocation na airdrop ɗinsu. So don haka za mu yi muku bayanin sa dalla-dalla domin kowa ya fuskanta kuma ya san yadda za a yi ya shiga cikin wannan tsarin domin samun wannan damar shiga cikin abu. So da farko abin da ake buƙata cikin wato ainihin Telegram kamar haka. Daga nan kai tsaye sai mu zo mu nufi inda TapSwap ɗin mu yake kamar yadda ku. So bayan mun shigo zuwa cikin TapSwap ɗin mu, ya buɗe mana kamar haka. Za mu tsaya ya buɗe mana, sai mu buɗe. So idan muka buɗe shi kai tsaye, za mu play kamar yadda kuke gani. So bayan mun yi play, za mu buɗe mana domin mu shiga ciki mu fara bayanin mu ta yadda kowa zai fuskanta dalla-dalla ba tare da ya samu matsala ba za su yi wato ainihin airdrop ɗinsu. So ga airdrop, ga TapSwap ɗinmu ya buɗe kamar haka. So kai tsaye wannan ita ce ainihin interface na cikin wato ainihin TapSwap. So abu na farko da zamu fara bayani a kansa shine wallet connection. So da yawa zamu ga idan mun yi connection wallet ɗinmu, zamu ga tana sauka kamar haka. Za ku ga tawa ta riga ta sauka a yanzu kamar yadda kuke gani. To wannan ba wani abun damuwa bane, za su gyara daga baya. To abin da za ka yi shine sai ka ƙara taɓa wajen. To idan muka ƙara taɓa wajen, za mu ga wallet ɗin ta riga ta dawo ta yi connection kamar yadda dama muka yi connecting ɗinta a farko. So idan suka gyara, komai zai zama normal, zai daina makalewa. So abu na farko shine za mu bayani akan wannan block ɗin. Shi wannan tsarin block ɗin, kamar yadda suka faɗa, daman gini ne ake yin sa, wanda kuma yana ɗaya daga cikin activities ɗin da suka ce za su duba shi. Na farko kenan, za su duba shi mutumin da yake participating a ciki yana da kaso mai yawa kenan idan aka tashi yin wannan airdrop ɗin. So abu na biyu kuma shine yawan shiga kana yin tapping ɗin. So yawan shiga kana yin tapping ɗin shi ma zai baka dama ka samu wannan, baka da matsala kenan. Na uku kuma shine wajen task ɗin nan. Misali, kullum suna uploading bidiyo guda huɗu. So a yanzu haka na yi play ɗin guda biyu kuma na yi claiming ɗinsu, shine yasa za ku ga guda biyu ne suka rage. To wanda yake participating na wajen kallon bidiyo shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su duba a lokacin da za su airdrop ɗinsu. So abu na gaba shine wannan block ɗin. To ya za a yi mu tara? Idan kuka duba, za ku ga ina da 7,000 da kuma 7.10K ne. A ƙasa kuma ina da 11.1120 kenan per hour kenan. Kamar yadda kuka sani, a Hamster akwai profit per hour, a Catizen kuma akwai profit per second kenan ko. So duka da wannan za su yi amfani. To su ma wannan za su yi amfani da wannan block ɗin. Idan muka duba, za mu ga ina da 1,120 per hour kenan. To ya za a kai maka shiga wannan tsari na block? So kawai shine za mu zo kamar haka, za mu je wajen da aka ce town kamar yadda kuke gani, shine gashi nan ya buɗe mana. To ya za a kenan? Za mu ya buɗe domin ku ga yadda ake participating a cikin wannan. Za ku ga yanzu ina da town revenue da yake tara mun, yanzu ina da 4,654, sai na got it kamar haka. So akwai abu da zai ɗan rikitar da kai idan baka nutsu ba. Misali, a lokacin da ake buɗewa gida-gida na cikin Hamster, za ku ga wani gidan ba zai buɗe ba sai ya baka wani permission, mu ce ba zai buɗe ba sai ka buɗe gida kaza. To shi ma kamar haka ne. Na farko idan ka zo wannan gidan shine free, za ka buɗe shi kamar haka. Idan ka buɗe shi kamar yadda kuke gani, za ka danna wajen nan, zai ce ma buy ne a nan. To amma ni da yake na riga na saya, ina level 4 ma yanzu, ba ni da matsala da shi. So kai kuma za ka ga wajen da aka ce buy a daidai nan wajen. To idan ka danna buy, kai tsaye zai buɗe, sannan kuma zai baka wannan gems ɗin guda ko 10 ne. So kai tsaye abin da za ka yi shine zai baka wannan gems ɗin, sannan kuma zai buɗe ma kenan kamar haka. To za ka ga gems ɗinka yana taruwa a daidai nan. Za ku ga ina da 77 a nan. Abu na biyu shine, misali yanzu idan na ce ina so na buɗe wannan gidan, to sai na buɗe shi na ga wani irin requirement yake buƙata domin na buɗe shi. Idan muka zo, za mu ga requirement level nasa, require level nasa shine akwai wani gida da yake da suna Karaoke ne ko mene, gashi nan da yana buƙatar kai upgrading ɗinsa zuwa level 10, sun zai baka dama a yi ka buɗe wannan gidan kenan. To ya za a mu samo shi? Sai mu je mu nemo. Ka lura da wannan gidan, da wannan alama za ka na dubawa. Misali wannan zai ɗan bamu wahala, bara na koma na muku misali da wannan. So yanzu misali na ce ina buƙatar tapping guru ɗin nan. Wannan alama ta hannun kamar yadda kuke gani. So bara na nuna muku shi domin ku gan shi. Kun ga alama ta hannu?
To ina so na buɗe shi kamar haka, sai na taɓa kansa. To akwai permission ɗin da yake bukata, ba zai buɗe ba sai na je na yi upgrading ɗin wannan gidan kenan na Monument Ton to Ton Coin ɗin nan. Kun gan shi nan, ku dinga lura da icon ɗin gidan. Kun gani wajen da nake nunawa? To idan ka zo ka lura a hankali, za ka ga sunan abin da aka sa a nan, sannan kuma ga option ɗin da ake bukata, ka yi upgrading ɗin wannan gidan zuwa level 5. So sai mu duba, gashi nan da alama Ton Coin kenan. Sai ne cancel, sai na koma baya. Bayan na koma baya, kai tsaye zan jawo ƙasa kamar yadda kuke gani. So ga gidan da ake ce mu mai da shi zuwa level 4 kenan ko? To sai in danna kansa kamar haka. So duka na riga na yi, to amma ina bi muku abun ne a hankali a hankali. Kai idan ka zo ba sai ce ma upgrade ba, saboda a lokacin ne zaka saya. To kawai kai tsaye sai ka danna wajen da aka ce buy, sai kai ta upgrading ɗinsa har ya kai level 4. So wannan kenan. So kowane gida akwai adadin gems ɗin da zaka samu, sannan akwai adadin profit per hour ɗin da zaka samu, sannan kuma akwai adadin block ɗin da zaka samu. Abu uku kenan. Ga profit per hour 630, ga kuma blocks. Shi blocks ɗin da shi ake amfani wajen buɗe gidajen. Idan kana da blocks ɗin da yawa kamar yadda nake da shi a nan, to haka zai baka dama ka buɗe gidaje da yawa. Kun ga ina da 11,084 ko? To a ƙasa kuma ina da profit per hour guda 11,100 da naira 20 kenan. So yanda ake buɗe wannan gidajen kenan. Ina fata kun fuskanta. Misali, idan ina so na buɗe wannan gidan, bara na shiga. To kun ga gashi nan ya ce mana zai buɗu kamar yadda kuke gani. To amma kuma idan ina so na upgrade level ɗinsa, dole ina buƙatar me? Ina buƙatar factory. Na yi upgrading ɗin factory kamar yadda kuke gani. Require level. Misali, idan na zo bai nuna min buy ba anan, ya nuna min fari, to ba zai buɗu ba sai na duba me ake buƙata a daidai nan wajen. Ina fata kun fuskanta. To misali, bara na je na duba factory ɗin nan. Bara ku ga yadda ake yi. Ku ba hankali, babu wahala. Bara in nema factory kamar yadda muke gani a nan. To ga factory, ina tunanin shine wannan. Sai in danna kansa kamar haka. So wannan shine factory, za ku ga yana level 3. To sai na upgrading ɗinsa, shine wancan zai buɗe kenan. Haka ake yi. Ina fata kun fuskanta. Ka ba a hankali, babu wahala. To kowane gida idan ka buɗe, za su baka blocks, sannan za su baka shifts, sannan kuma za su baka profit per hour block ɗin. Menene amfanin shi wannan gold ɗin da nake da shi guda 77? To bara ku ga amfaninsa. Bara na dawo home na wajen tap to earn ɗina kamar yadda muke gani kamar haka. Idan na zo, abin da zan yi shine ga wani wajen da aka sa a daidai nan wajen. Amfanin wannan gold ɗin kamar yadda kuke gani, ga amfanin sa na. Yanzu idan na tara guda 100,000, idan na tara guda 400, zai bani dama a ninka min balance ɗina kamar yadda kuke gani, times 2 kenan. So idan na shiga, ga option ɗin da ya bada, suka ce, "Take advantage of this limited time offer to boost your productivity. Purchase this boost permanently." Gashi nan, bla bla, gashi nan dai kawai kai tsaye. Misali, idan baka tara wannan gems ɗin guda 400, guda 400 ba, kana da damar da zaka iya saya. Yanzu misali, idan ina da kuɗin da zan saya, sai in danna wajen da aka ce get gems ɗin nan. Ga su nan da yawa da yawa da yawa. Nan dala 49, nan dala 19. To bana baka shawara ka saya. Idan kana da kuɗi kuma zaka iya saya, amma ban ce ka saya ba. To sai na koma baya. Da iya buɗe waɗancan gidajen na wajen block ɗin nan, wajen town ɗin nan, da iya su zaka iya tara kuɗaɗen da zaka sayi wannan, da zaka zo ka yi boosting na wannan abubuwan naka. To sai abu na gaba shine swap. To swap, idan muka zo swap, shine kamar yadda kuke gani, kana da damar da zaka iya connecting ɗin wallet ɗinka idan kana da wani abubuwa a ciki, sannan zaka iya swapping ɗinsa zuwa duk token ɗin da kake bukata. So wani irin token suke bukata? Misali, akwai Ton, sannan akwai USDT. Bayan su kuma sai wanne? Sai mu danna nan. A haka za mu gani suke da shi, kuma ko in ce nawa ne suke supporting a kai. So dukkanin token ne da suke supporting a yanzu haka. Kun gan su nan da yawa da yawa. Duka za ka iya swapping ɗin coins ɗinka zuwa nan. Akwai token da yawa da suke supporting. Kai tsaye wannan shine za ka iya yi aiki da shi. Na gaba shine kamar yadda sai mu buɗe account kamar haka. So bayan na buɗe account, a ciki akwai privacy policy, sannan kuma akwai a friend ɗinka da ka gayyata. Duka za ka dinga ganin abubuwan da kake samu ta dalilin wannan friend ɗin. So akwai wajen start, misali analysis, ko in ce analysis na wannan tapping ɗin da muke yi. Ga total share balance na duka mutanen da suke amfani da TapSwap, ga balance ɗinsu nan gaba ɗaya completely in one place ko. Akwai total daddanawa da ake, ga adadinsa, total players, buɗewa wannan bidiyoyin nasu. Ga akwai daily users, mutanen da suke iya shiga TapSwap a rana. Ga akwai online, wanda suke a yanzu haka suke online kenan. Nan akwai setting.
Setting a ciki zaka samu terms of condition, dokokinsu da kuma abubuwa da suka shafi TapSwap. So ina fata kun fuskanta. Wannan shine yanda ake samun, wato ainihin shine update ɗin da ake samu. Duk wani ma wanda zai baku wahala shine wajen blocks ɗin. To amma ba wahala bane, idan ka bi a hankali zaka fuskanta. Yanda ake yin Hamster haka ake yin sa. Yanda ake samun code ɗin nan kuma na bidiyoyin nan muna sawa a cikin channel ɗin mu ta Jabeery TV kamar yadda kuke ganin ta kamar haka. So kai tsaye kana da damar da zaka zo kai join. Zan sa muku link ɗinta a description na nan bidiyo. Ga update nan, zaka iya zuwa ka shiga. To shikenan, mu kasance da ku a wani bidiyo na wani ya sa dariya a nan. So mu kasance da ku a bidiyo na gaba, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku update a cikin wannan channel ɗin namu ta YouTube da kuma Telegram. Wannan ita ce channel ɗinmu ta Telegram, za ku iya zuwa ku yi join. Zan samu ku link ɗinta a description wannan bidiyo. Ina fata kun fuskanta. Idan ba ku fuskanta ba, ku rubuta mana a wajen comment, sai mu ƙara bidiyo mai dalla dalla inda kowa zai fuskanta.